Ga fassarar labarin nan zuwa harshen Hausa, wanda aka rubuta tsaf don ya dace da salon bayar da labari ko hikaya, mai cike da natsuwa da sanya ran mai sauraro. A can cikin wani ƙauye inda jankura ke lulluɓe ƙafafun matafiya, kuma bishiyoyin kuka ke tsaye kamar masu gadin da basa magana, an yi wata yarinya mai suna Zainab. Tana da shekaru 16. Fatarta na sheƙi kamar gogaggen itacen mahogany, idanunta kuma ɗauke da baƙin ciki mai zurfi kamar na damina dubu. Tun ranar da waɗancan manyan motocin ƙarfe suka yi karo a kan babbar hanya, suka ɗauki ran mahaifiyarta da mahaifinta, Zainab ta zama tamkar inuwa a gidan kakanninta, Malam Audu da Goggo Marka. Amma wannan gida ba gidan jin daɗi ba ne, gida ne na yunwa da nishi mai nauyi. Lokacin da rana ta faɗi a bayan duwatsu, ta bar sararin samaniya da launin shuɗi mai duhu, a nan ne ainihin halin zuciyarsu ya bayyana. A cikin ɗakin lakarsu, hayaƙi ya cika ko'ina daga fitilar da ke neman mutuwa. Zainab na zaune a kusurwa, yatsunta sun yi ciwo saboda kaɗi, tana kallon ƙwarya wadda ke ɗauke da ɗan guntun tuwo mai sanyi. Goggo Marka, mata da fuskarta ta nuna alamun tsananin ɓacin rai, ta yi tsaki. Ta kalli Zainab ba da idon so ba, sai da idon lissafi. Ta yi ƙorafin cewa yarinya ta zama kaya, baƙi ne kawai ke cin abincin da suka tara da ƙyar ba tare da kawo wani amfani ba. Malam Audu yana zaune a kan tsohuwar tabarmarsa, ya yi guni yana mai goyon baya. Mutum ne wanda kasalarsa ta yi daidai da kwaɗayinsa. Suna maganar kuɗi kamar wani abin bauta da suka gaza bauta wa yadda ya kamata. Suka umurci Zainab da ta yi barci, ta manta da yunwarta, domin hawaye ba sa sayen hatsi a kasuwa. Amma yayin da Zainab ke barci irin na wanda ya gaji, kakanninta ba sa barci. Suka zauna kusa da juna, suna raɗa kamar masu ƙulla makirci, inuwarsu na rawa a jikin bango. Sun tattauna kan rayuwar da suke jin sun cancanta, rayuwa mai cike da lallausar darduma, nama mara ƙarewa, da rigunan da ke ɗaukar ido a rana. Suna buƙatar hanyar fita daga cikin rais kuma suka fahimci da zukata masu sanyi cewa suna da haja guda ɗaya da ta rage musu.
Washegari, iskar hunturu mai busawa ta kaɗa ta cikin zauren gidansu. Wani baƙo ya bayyana, mutumin da bai kama da ɗan cikin ƙura da talaucin ƙauyen ba. Yana sanye da babbar riga mai tsada tana ta kwasar iska, kuma yana baza ƙamshin turarukan ƙasashen waje. Wannan shi ne jakada, mai isar da saƙon sirri. Bai zo neman goro ko ruwa ba, ya zo da saƙo daga Alhaji Maikudi, attajirin da ke ɓoye a inuwa, mutumin da dukiyarsa ke da yawa, amma sunansa na tada tsoro a zukatan mutane. Jakadan ya yi magana cikin hikima, muryarsa kamar mai santsi. Ya gaya wa tsofin cewa Alhaji ya ji labarin wata fure da ke ɓoye a cikin wannan gida. Yana nufin Zainab. Ya ce Alhaji ya fi son su da ƙuruciya, sabbi, waɗanda wahalar duniya ba ta taɓa su ba. Yana so ya sanya ta a cikin tarin kayan adonsa. Malam Audu ya ɗan yi jinkiri, tsoro na ƙyalli a idanunsa, amma sai jakadan ya zura hannu cikin jakarsa mai nauyi. Karan da aka ji ba na ɓoye ba ne, karan zinari da azurfa masu nauyi. Ya saki wata jaka cike da kuɗi a hannun Audu mai rawa. Nauyin kuɗin ya ɗauke musu hankali, ya fi nauyin mutunci, ya fi nauyin zumunta da jini. An kulla cinikin a cikin duhu. Ba za a yi gangamin biki ba, babu matan da za su rera waƙar farin ciki, babu lalle a hannun amarya. Ciniki ne na ɗaukar rai domin dukiya.
Yarjejeniyar ita ce suka yi ta wani gida na musamman da ke ɓoye a gefen gari idan rana ta faɗi washegari. Ba tare da sanin guguwar da ke tunkaro rayuwarta ba, Zainab ta tafi rafi. Ta durkusa kusa da ƙawarta Ladi, tana wanke ƙwarya, amma ruhinta na cike da damuwa. Ta gaya wa Ladi irin sanyin da take ji a zuciyarta, da raɗaɗin da ta ji da daddare, da kuma irin dariyar mugunta da kakanta ya yi. Ladi, mai wayo irin na 'yan duniya, ta gargaɗe ta. Ta ce mata idan ka ga ungulu na yi wa kaza murmushi, to tukunyar miya na kan wuta. Amma Zainab, da yake tana tsananin buƙatar soyayyar dangi, ta rungumi ƙaryar da kakaninta suka gaya mata da safe. Cewa za su tafi ziyarar wani kawu mai kuɗi, mutumin da zai sata a makaranta, kuma ya ciyar da ita sosai.
Tafiyar ta fara ne yayin da rana ta fara faɗuwa. Hanyarta na da tsayi, kuma shiru da ke tsakaninsu yana da nauyi. Goggo Marka ta yi tafiya da kuzari na ban mamaki, idanunta sun kafe kan sararin samaniya, yayin da Mallam Audu ke damƙe da aljihun rigarsa inda alkawarin ƙarin kuɗi ke ɓoye. Zainab ta biyo baya, ɗauke da ƙaramin kullin kayanta, zuciyarta na bugawa da cakuɗaɗɗen tsoro da ɗan ƙaramin bege. Suka wuce kasuwa, suka wuce gonaki, suka shiga cikin daji mai zurfi inda bishiyoyi suka yi yawa kuma shiru ya yi yawa. Daga ƙarshe, suka tsaya a gaban wani katafaren gida. Ba gida ba ne, ganuwa ce. Katanga mai tsayi ta jan ƙasa ta tashi don kare sararin samaniya, kuma wani babban ƙofan ƙarfe ya tsaya a rufe. Babu tagogi masu kallon waje, sai dai bango masu kallon ciki. Zainab ta yi jinkiri. Gidan ya yi sanyi, duk da zafin ranar. Ta tambayi dalilin da ya sa kawunta ke zama a kurkuku, amma kakanta ya tsawata mata, ya kira ta marar godiya. Suka ce mata ta shiga, ta je tsakar gida inda za a tarbe ta. Suka ce za su biyo baya bayan su gaisa da mai gadi. Da yake ta amince da su, domin su ne kaɗai jinin da ya rage mata, Zainab ta tura ƙaramar ƙofar ta shiga ciki. Karan babban ƙofan ƙarfen da aka banko aka rufe a bayanta ya yi ƙara kamar harbin bindiga. Ta juya da sauri, ta kama hannun ƙofar, amma a kulle take. Daga waje, ta ji sautin takun kakanninta suna nisa, suna barinta. A cikin wannan kejin zinare, tsakar gidan shiru take kuma kyakkyawa mai ban tsoro. Sai ga shi ya bayyana. Alhaji Maikudi. Shi ba kawu ba ne. Mugunta ba ne, lulluɓe cikin alkyabba. Ya yi dariya lokacin da ta tambayi ina danginta suke, dariya mai bushewa mara daɗin ji. Ya gaya mata gaskiyar da ta karya mata zuciya. Kakaninta ba gaisawa suke da mai gadi ba, suna can suna ƙirga ladarsu. An sayar da ita. Daga cikin inuwar gidan, wasu 'yan mata suka fito. Masu ƙarancin shekaru kamar ta, sanye da kaya masu kyau amma idanunsu babu rai, sun mutu. Su ne tarin kayansa, matan da ba za su taɓa fita ba. Zainab ta yi ihu, muryarta na tashi sama da katanga, tana kiran Goggo, tana kiran Baba, tana roƙon su buɗe ƙofar. Amma katangar tana da kauri, kuma duniyar waje kurma ce ga kukan yarinyar da aka sayar. A can baya, mil da yawa, rana ta ɓace, ta bar duniya cikin magariba. Goggo Marka da Malam Audu sun tsaya a bakin kogin da ke kusa da ƙauyensu. Ruwan yana ta hamayya, baki kuma mai jin yunwa. Nadama tana nan, tana cin gefen zuciyarsu, amma kwaɗayin ya fi ƙarfi. Goggo Marka ta ɗauki tsohon mayafi, wanda Zainab ta sanya da safe, ta jefar da shi kusa da lakar bakin kogin. Ta taka ƙasa da ƙarfi don ya yi kamar an yi gwagwarmaya, kamar zamewa aka yi. Ta koyar da mijinta, tana gaya masa cewa talauci zunubi ne da ba za su iya ci gaba da ɗauka ba. Ta ce masa ya yi ihu, ya yaga rigarsa, ya yi aikin kakan da ke cikin bakin ciki. Don haka, suka fara wasan kwaikwayonsu. Kukansu ya ratsa shirun daren. Wayyo Allah,
Zainab, ku taimaka, Kogi ya tafi da ita. Mutanen ƙauyen suka garzayo, fuskokinsu cike da damuwa. Suka ga tsoffin suna kuka, suka ga mayafi a cikin laka, kuma suka kalli ruwa mai duhu da gudu. Suka girgiza kawunansu cikin bakin ciki, suna gaskata cewa wannan dangi da aka la'anta sun rasa fure ta ƙarshe. Ladi ta tsaya a cikinsu, hawaye na zuba a fuskarta, tana kallon ruwan tana fatan ina ma ta riƙe ƙawarta da kyau. Ƙauyen sun yi alhinin wannan musiba, suna kuka ga yarinyar da suke zaton ta mutu. Suka rarrasa shi kakanin, ba tare da sanin cewa a ƙarƙashin ƙasan tsohon ɗakinsu, an binne jaka mai nauyi cike da kuɗin jini. Amma yayin da kakanin ke kukan ƙarya, kuma mutanen ƙauye ke addu'a ga ran yarinyar da ta ɓata, iska ta canza. Ta taso daga ɓangaren da wannan katanga take, tana ɗauke da nauyin gaskiyar da ba za ta taɓa ɓoyuwa ba har abada. Domin a ƙasar Hausa, suna cewa gaskiya kamar hayaƙi ce, ba za ka iya rufe ta da hannuwanka ba. Dole ne ta nemi hanyar fita. Zainab ba mutuwa ta yi ba, sace ta aka yi, kuma labarin dawowarta yana nan tafe. Kakani na kallo, kuma Kogi na ci gaba da gudana, yana tuna komai.